Ka fata kamar asali da sani tili ya sa ka zagin wasu ya gwangwani a ɗaya ba ai ba gonka da hankali kana cusa ma sha'awa tili gaban cikawa sai ka zagi tarihi.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu
Sai Ubangiji ya kace ka duniya da gaban ku da shi ka sha wuya gabar da kai wa ita mai auliya inda yau za ku da ashiya matabbatar ku da su ba rarrabewa.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu.
Sakamakon ku na zagin zakirai da musulun ku na jumlar kafirai ku da buƙata cikin ku fadar da kun ji zigar muryar zakirai ga wannan ƙauna mai nailul mufazi.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu.
Allah ji ba da yawa gari wani yawan numfashin masu da ya ishe ka yawaitar zakirai a zamanin sa ka sai inyamurai suna kira a baki ne na mahi.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu.
Da zuwa na kalla Allah jaibu yawan siya da takardun katibu basar rubutun ga jaibu ba na wai da ruwan duniya dubu a garbai ruwan bahar muridi.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu.
Azan faɗa maka aure shugaba ka tausawa ne ma ba da ba da ka bi shi ka koma shugaba da ka bi shi ba ai zancen ka ba na ƙarƙashin da ya bi shi ya barka baya.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu.
Da bikin Sulaimani an nuna sa bayan da ba sunansa yawan kasa in ba ka so ka ji an zarge sa sabo ka zarce birni ba ka sa ko ka ƙetare mulkin wanda ya yi ka.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu.
A duniya ikilima ce bakwai baka gano su da yawo wanda kai balle ka je a dubu san da kai ka samu sunan Shehu su da kai sunan sa harshen ko na bale shalala.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu.
Sunan sa ya wuce Istanbul da Izini ne Ingila London Palestine Baghdad Kuba da Baitul Maqdis ya biya shehin mahar kusura su dinga kushami.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu.
Ya je Iraki da Inda suna jira ya je shi birnin Sini da Kahira kallon Hijaz ta saukar ranar Madina ta ga Munawwara ya je Riyal Masaudi yana ta murna.
Allah da gaskiya da ƙauna haɗin abu.
Abin fituwa kai satirar mu ne, abin fituwa kai maganin mu ne, abin fituwa kai shigan mu ne, abin fituwa kai komai na gare kai mana. Shi sinadarin samun yanzuwar mu ne, abin fituwa da rayuwar mu ne. Ashe fituwa ta hanyar muradi ne, abin fituwa ta kai ne majingina ta jingina. Mutumin kan sirrin zamanin mu ne, ban cikin gausi kai mu ne. Ka jingina wani za ya ji mu ne, da mun bi na buƙata ki sai kawai ai mana. Mutumin kai jikan Mahamudi ne, nasaba ta saka kuma tuli ne. Mamurin alsirin Ali ne, Atiku ne kuma barhama ne su bar suna kira.
Ba almaniyar da ga Umar ya sahibin sala. In ya fito dole gaisuwa da jinjina. Idan ana son samu ake da kai. Dole ka girma mutum ya da kai. Dole in ka fito dole ne maza su razana. Wani bai nuna ya isa, sai na wuta kawai yarwa ka isa. Idan madaukan mutum mai fasa, na ce babu wanda zai magana. Ya fito ibada rigar jikin kare, ya da faidar aikin fito ne. Isar da sabon gausi halin ka ne. Tilas da gangare ka dole a tuna. Sarkattu da kai maza ke sarki, zama kowa cikin son kashi ya sa wasu latti, sabulun wankin zuciya idan kai latti. Yan uwa ba a hutu ta zama lahuti, ga hakikar malakuta cikin jabaruti. Shehu kai ne nasu samuwar maluti, shehu kai ne kumbun batu cikin jannati. Masu zance ba a kai ka sa masu sauti, ka ta jallin suna cikin tajallin zati, ka ci komi su gangare cikin sifati. Izzatin lahi da kai ake wa kuma fenti, masu harkoki wa da kai suke harkati. Ta abin mamaki sakan ya koma minti, babu shakkar rufe kai ko muna kan titi. Kaddara a zafin da ya cikin kudurati, cewa halin kan ya zama halati, ga suluki a cikin ka ya zamo jazabati. Ta kamar abadi a kaɗaituwar azalati, shimfiɗar shari'a zargidan cikin taurati, bayyanar babbar a gare ta gallin sati, koyuwar gaiba lokacin da ne amfati, banda gausi waye tattare daraja ce, yawan masu yabo ana ta maimaita baiti, masu neman su sani na sun riga sun lati, masu yin gawa sun shige cikin hujubati, masu toban nasaba da kai suka yi miƙati, shehu kai ne zan gurguri wani zancen kuti, malamai yau a cikin gari suke hazabati, zakirai yau zikiri da kai cikin zikirati, zakirai yau sun rikice cikin hidimati, tabbatar abadiya tana cikin azalati, ya abin neman talibai makoyar zati, kai nake kai koshewa a cikin abayati, lahi zatin azam da yayi daga wujibati, shehu kai ne sirrin da na yi kairati, madadin motsi da kai ya samu sabati, haskakar alfaza ya ta jalle zati, kai ka san annabi kai kadai kake masa baiti, sannan abu da hayyi ya min ado ga wayati, bayyanar gamsi ce ta kore da mabuwaci, samuwar shehu ta zo da dukkanin rahama ce, ambatan da gare shi ya kore da biyayya ce, lafiya gausin layi mambau daraja ce, ka zamo ruhin kulli azzali na zalati, ka zamo nurin nuri bayyanar nura ce, jawarar manya bayyanar salatul fati, sahibul faida garkuwa ga mai nura ce. Cikin shiru ko sauti, ya ga dallin ƙarshe a kan cikin azalati, walwali mai shaiki a yau ana ya huti, don wajen zarfi ne cikin kayan da filoti, sha yabo sha zani mado da Umar kuti, sha kaɗancan manya isar na kuntuwa iti. Da zikiri da salati, masu sarkance a cikin ka sun yi sukuti, shehu waye zai san ka ya zama kadarati. Waye riske ka bare ya ce kana kan titi, wanda ke son ka muradi ya shige jannati, wanda koyan ki mutum ka zai shige nan zati, zahiri shi ya kira ka sahibul faidati, batini shi kuma ya kira ka hanyar zati, faruwa ko cewa nake da kai kainati, shehu ƙarshe ya kai kira ka abin zati. Madadin duka babu madogaran duka bati, sabuwar buga lati maganganar kuma rati, sahibul auqati hakikanin ayati, jumlatul jumla'i a garkuwar kudarati. Shi ne ya zama ado ga sukuti, shi da gobe zai ce yake cikin amayati, shi da tija ne shi ya sa ni nai jazabati, shi da sai da zuli ya kore dirzula bati, garkuwa sai da tamamu bai jire illati, sai uba ga madina na sahibul auqati, shi ya nan daga nisa cikin zuba da kawaiti, ya ilahi karo dubu dubu na salati, dan nake so da kai da karkare a wayati, wanda na yi wa bai a misali auqati, kada Umar Rabi'u ne ya tsaro baiti, ko ka je ka lafiya dan musalati, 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 ko ka je ka lafiya dan.
Sadauki baban su mahadi, Harazimi ganin ka Allah da bai.
Sadauki baban su mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da bai.
Sadauki baban su mahadi, Harazimi ganin ka Allah da bai yake. To mai sunan ka Ali na nufin yin wasu baituka, wurin wanda ya san ka tun gabanin ka zama haka. Abin kai lamuni mutum kar ya tsaya haka, idan kai mun babu wanda zai ce kai kuskure.
Sadauki baban su mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da
Ya sadauki baban su mahadi.
Da tsira kun abin kira mai sa'i kira Muhammad Mahmud Mustapha ƙarshen lamura. Dukan ya salatin gare shi ke kira sa zara da sa yaya yayin da shari bai makurar kure.
Sadauki baban su mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da
Ya sadauki baban su mahadi.
Dokamin da bari ya na san ka kai haka, kare ne bisa ga masu mugun kambun baka. Idan sun nan ya Ali ne baka sani haka, idan an jefar da ni Ali ka sa in dire.
Sadauki baban su mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da
Ya sadauki baban su mahadi.
Ya Ahmadu mai Tijani ya kai ne kai silar sanin waye Shehu ka faɗe shi da asalin kalar. Ina so ka ci gani Shehu idan na yo gangarar zuwa fadar Shehu ka saya kai da wasu sitari.
Sadauki baban su mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da
Ya sadauki baban su mahadi.
A ya Shehu sanar da ni abin da ka ɓoye mini cikin shawa lazimi da kai karkarfe mini. Ka haska mini shi da kai cikin saka tone mini kamar haka domin a san kai ya zamto kagare.
Sadauki baban su mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da
Ya sadauki baban su mahadi.
Shaidu uba baban ka zango wani ka tsaya mini ka buɗe kai dai isar fadila ka cika mini. Da sirrin da yake cikin ka kaukar ka rage mini ka wake masoyin ka kan gidan Shehu Badahir.
Sadauki baban su mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da
Ya sadauki baban su mahadi.
To da sunan ka ka samu hallara uku duka ka riƙe Muhammad Ibrahimu da Ahmad duk kai kake. Ka juya su da martabar ka yanzu ma kai kake faɗin ka akwai wahala sani na ya kakare.
Sadauki baban su mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da
Ya sadauki baban su mahadi.
Koshe ta taso a koshe za ka tafi mazan jiya hakika kai ne ubanta don komai kayi. A zaune kake tafiyar ka mai taka lafiya biyar Allah wanda duk ya sha mulki zai cire.
Sadauki.
Wanda ke gajiya bayan barci, na ji yunwa ina son abinci, nutsuwar rai tana kora kunci, kai nake so a daɗi da kunci, sani mai samari. Idan ka shiri yana ba da yanci, lafiya shugaba mai yawanci, arzikin san ka wallahi na ji, hasara ce take sa abinci, ba mu ba da wuri. Shehi ƙaunar ka ta ba gare ni, saka shehi yana haskaka ni, fitilar san ka ta lulluɓe ni. Na fituwa ki kai ne manuni sanya alfijiri. Sashi ake kai wa kuka, lafiya ɗan ajibu na sauka, garkuwa ta raba garkuwar ka. Yau cikin da'ira ba ka bai ka sani bai ka rabi. Na yi san ka bayyana wa kankan, babu mai bani yau wanda kai sam.
Zubi cikin sanka na ci na sha ruwan sanka dai dan babu alfahari. Gaisuwa dole ne a yi wa sarki, makiya sun yawa da mataki, kama mai kin muke ba a kulki, ba zan na idan babu sarki ka wuce da zai. Ani da Shehu fili da buya, sanya mai yarwa mai kyau da kaya, na yi da san ka da baya. Gaskiya dole ta da matsayi ya kai ya kai da gani ya ni dan fata ba a lawiya, ko da yaushe kana kara buya, in ka zo dole kowa ya buya. To a ce ma cikin Shehu ta buya sai ka ci gani. Mai rabo shi yake son kana gano, mai buƙatar ya gano ya kai gano, sai kan faɗi ne na ɗan tono. Mai dabbobin sa ba wanda zai gano dole sai abu ne.
Shehu Barhama shi ne madubi ne, shi ya sa Shehu ya bashi suna ne, wa ya kai shi faɗa mu
Asara ne, kauri ta rikice yau a nema da kauri ta da gari ya
Lafiyar da baki wajen fama,
a zan girma ba Shehu ta girma, saka samu yake sani ta girma. Na ji kusa ta barka da ban nema, gari ya gari.
Musulunci da imani,
Ya yakinin da kini a isani, sannu sarki cikin Shehu Tijjani. Ka gaba ne cikin gausu zamani, azzakar da gari ya
Ali.